Insha Allah za mu ci gaba da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muke gabatarwa. To wancan karan mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mala'iku, yake gaya musu zai ma'ana zai bayyana da fiyan halitta, sayyidul awwalin wal akhirina wa habi rabbil alamin. Ma'ana zai bayyana da ma'ana shugaban mutanen farko da kuma shugaban mutanen ƙarshe, kuma shugaban halittu baki ɗaya. Muka duba wannan falala ce ta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daraja ce da martaba da kima wanda cewar zamu ga babu wanda ya samu irin wannan falala, irin wannan daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah subhanahu wataala yake halittu, mana a cikin halittunsa kowanne da zaka duba zaka kasan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Da kai Annabi Muhammad ba, kowa ya ka duba, domin duk halittar da ka ɗauka, duk halittar da ka ɗauka tun daga kafin a halicci Annabi Adam alaihi salatu wasallam, kafin ma a halicci duniya da abubuwan da suke cikinta, kafin Allah subhanahu wataala ya fara halittunsa gaba ɗaya, za mu ga cewar Allah subhanahu wataala, ma'ana hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya fara halitta. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaba akan komai, ta kan komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaba. Babu mai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mai matsayinsa, ba ga kun ba ba. Duba Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu rasuluhu aqwa in kanu. Mana Allah subhanahu wataala yake cewa Allah da annabi ne suke da haƙƙi, lalle kai da su in kasance kun ne. Muka duba wannan faɗi na Allah, mu za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala, in ka duba Allah subhanahu wataala yake cewa, ya zo a cikin chapter 68 verse number 4 cikin Suratul Qalam, Allah subhanahu wataala yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Ma'ana lalle kana kan ɗabi'a ya Rasulullah, lalle kana kan ɗabi'a mai girma. Za mu ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah subhanahu wataala ya yaba akan waɗannan manyan manyan abu. Domin lokacin da Allah subhanahu wataala, kamar nan muka fara faɗa, lokacin da Allah subhanahu wataala zai bayyana da manzon Allah, Allah tara mala'iku yake cewa kusan matsayin shi a gurina, matsayin Annabi a gurina, sannan kuma kusan darajarsa, sannan ku girmama shi da girmamawa ta, sannan ku kuma karamta shi da karamci na. Allah subhanahu wataala yake cewa ku mai biyayya sosai, kusan matsayinsa a gurina. Kuma ka duba wa ya samu wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Allah haka ya tara mala'iku sau sau ina masu wannan jawab cikin hadisi. Kuma kamar da zo hadisin akwai Ibnu Abbas, marwaita hadisin akwai Ibnu Abbas, akwai Ka'ab al-Ahbar, akwai Wahab bin Munabbih, su ne manya manyan marwaita hadisin nan. Muka duba ya samu wannan daraja in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Ya zo a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna fatahna laka fatahan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle mun maka buɗi, buɗi ma'ana mabayyani, mubina mabayyani. Ya muka duba wa ya samu wannan in ba Annabi Muhammad ba sallallahu